Afuwan ɗan uwa, network ɗin ne yake mana rawa yau sosai. Afwan. Na'am. Ya faɗi wani magana ne.
Wallahi sun sha karatu. Ba tsaran su ba ne. Na taɓa halartar majalisin su ɗaya. Shi ya zauna yana ba da karatu a majalisin sa tun safe sai dare. Bayan nan duk wani littafi da kasai tun da kan tafsiri, fiqhu, kan hadisai da kaya yake bayarwa ya ma haddace a kansa. Kuna kallon shi haka, kuna mai kallo kaman wani haka zaka ji wasu ma suna kiran shi da sakare da wani soko, abin da ya kama da ga soko ne a cikin Annabi Muhammadu, kuma gwani ne a cikin ilimi, kuma gwarzo ne a cikin soyayyar waliyai.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan a taƙaice kenan na zo in wayar muku da kai yan uwa akan waɗannan suraye, kar a ruɗe ku da cewa kuma masu yin izgili wallahi su daina. Duk wanda ya izgili da sunan sabon Shehu Tijjani, wallahi ran alkiyama sai yayi nadama. Duk wanda ya izgili da sunan almajiran Shehu Tijjani, wallahi ran alkiyama sai yayi nadama.
Yawwa, kaga da wannan ka yanka muku wuya.
Domin alkawarin Shehu Tijjani da Annabi Muhammad, ran da Shehu Tijjani ya ga Annabi, abin da Annabi ya faɗa ma Shehu Tijjani ya gaya mana, kulli ashabika la yu'zuni. Shehu Tijjani faɗa ma almajiranka kada wanda cutar da ni. Sai Shehu Tijjani
To wayannan su ne suna cikin maganganun da zan yi da dan masa warwara a kai. Ka yi magana ka ce wannan Shehu ta Malmatu ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, duk da kai yake ba da su. To lalla ka jefo mana shi a masa interview. Ka jefo shi a masa interview. Ka jefo shi a masa interview. Wannan shine kalubalen da za mu tura maka. Ko mutum bai taba taka gidan ilimi ba, ya riga ya san wannan mutumin ba malami ba ne. Amma ka zo kana ce ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace tafsiri da kai yake ba Riyadus Salihina. To ka kashi a masa interview. Kawo shi ka miko mana shi mu masa interview. Ya zo ya karanta hadisai guda 100 kadai, ba ma hadda ba, ya kawo hadisai guda 100 a cikin Riyadus Salihina. Ya kawo 50 a Bukhari, ya kawo 50 a Muslim, ya kawo 50 a Abu Dawud, ya kawo 50 a Nasa'i, ya kawo 50 a Sunan Tirmidhi, ya kawo 50 a Ibn Majah. Mun tura muku ƙalubale. Kai ku ajiye shi ya jero hadisan kawai da kai ya zo ya faɗe su. In ma kuna jin tsoro ku kawo mana shi mu masa interview a gidan hadisi. Kai da kake ɗaukan sa a matsayin malami, saboda me yasa kake ɗaukan sa a matsayin malami? Saboda kai ma bugegge ne, ba dan komi ba. Saboda babu wanda ya san malami ai sai malami. To kai ma ba malami ba ne. Kai ma ba malami ba ne ba. Dan hayaniya ne kawai kai. To ta ina zaka iya gane malami? Ko mutum bai taka kafansa a makaranta ba ya san wannan mutumin maganan da yake babu ilimi a cikinsa. Ko ya riga ya sani. Shi yasa dakta ya ce mahaukaci ne. To kuma dama mahaukata biyu sun haɗu. Yawa. Mahaukata biyu sun haɗu. Ga ta Malmatu ga Rabota, mahaukata biyu, majinyata biyu sun riga sun haɗu. Shine. Allah ya sawake. To wannan shine kalubalen da nake son tura maka. Kalubalen da nake son tura maka na biyu shine kai magana kace duk wanda ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi sahabban Shehu Tijjani ba zai je aljanna ba, zai yi nadama kai ranar tashin alkiyama. To mun zage shi, Allah ya tsine musu in dai da irin wannan aikin suka yi. Ai baka zo ka kare abin da muka faɗa na aikin su ba. Baka kare ba. Abinda shi Shehu Tijjani ya faɗa a cikin nan, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ba su, mu ba mu yarda da wannan ba. Bal ma mun ce Allah ya tsine musu albarka. Mun faɗa. Idan aka tashi gaban Allah ranar tashin alkiyama, idan dai taimako ne na jikin sai an haɗa da Shehu Tijjani, wala ba masu taimako dai na Shehu Tijjani, agaji dai irin na Shehu Tijjani, wala ba bukatarsa duniya da lahira, ba ma buƙata. Na annabinmu ya ishe mu. Yawa. Kuma idan dai an zagi Shehu Tijjani shine mutum zai tafi wuta, to mun zage shi, Allah ya tsine masa albarka. Shine ka tattara muka kai mu wuta. Shine da ƙarya da cin amana. A nan a cikin Ifadul Ahmadiyya a shafi na 60, Shehu Tijjani ya tabbatar da sahabbansa cewa yayi as-sahabi laysu ma'an nasi fil mawqif. Yace su sahabbansa ba sa tare da mutane a matsaya a filin tashin alkiyama. Bal hum muktanifuna fi zillil arsh. Za a sa su ne kasan al'arshi. Injiwa injiwa ƙarya ne. Ba mu yadda da wannan ba. Ba mu yadda da wannan ba. Kuma ka ce wai idan har aka ƙaryata shi za mu yi nadama ran tashin alkiyama. La ba na nadama na damu, Allah ya tsine masa albarka da shi da maganan da ya duka. Yawa. Shehunku sai me na kuma? Yawa. Shehunku ba shi da wuta, ba shi da aljanna, ba kowa ba ne shi. Yawa, ba kowa ba ne shi. Shine mun tsine masa albarka. Idan kiyaman ta tsaya, in Allah zai samu aljanna, ka zo ka tare ƙofar ka ce kar mu shiga.
Saboda mun tsine matsinanne. Aikinsa shi yasa aka tsine masa. Shehu Tijjani dan bid'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man awa muhdisan. Ba ma shi kansa ba, idan ka bashi mafaka ma Allah ya tsine maka albarka. To ballantana shi tsinan nan kuma asali. Ku zo kuna faɗan maganan banza wa mutane. Mu ina mu da wani Shehu Tijjani? Da mutuwa da rayuwarsa da samunsa a duniya da rashinsa duk ɗaya ne mu. Kai ni fa ni kaga da Shehu Tijjani da shedan duk kusan ɗaya ne ni a wajena. Ba su da bambanci ne. Tsakanin Shehu Tijjani da shedan dai duk ɗaya ne. Dan aikin da shedan ya yi, ya ciro mahaifinmu a cikin aljanna, kakanmu a aljanna, aka zo aka jefo mu ƙasa, Allah ya ce kul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To irin wannan aikin da shedan ya ciro mutane, ya cire kakanmu a aljanna, irin aikin shi yawa da Shehu Tijjani da shedan mazauni ɗaya suke da shi a wajenmu, ba su da wani bambanci. Da aka zo kana magana wani idan an zagi, in duk wanda ya zagi Shehu Tijjani ba zai samu abin nan ba, zai shiga uku a filin tashin alƙi. Waye ya gaya maka ba mu tukunna mun ma yadda akan cewa wai ma ya haɗu da annabin tukunna? Ƙarya yake, dan 419 ne, dan damfara. Shine dan 419, dan damfara malam. Allah ya sawaki. To mu koma kan maganar mu na as-sahib. Abin da yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani da kake so ka kimanta da Ibn Taymiyyah, na tura ma ƙalubale ka kawo inda Ibn Taymiyyah waje guda da ya faɗi cewa ka masa biyayya da ka tafi wani waje. Babu inda Ibn Taymiyyah faɗa da bakinsa. Allah, ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Ka zo cikin Jawahirul Ma'ani, amma wannan bugaggen tsinanne yawa, ga abin da yake faɗa na a cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi nan cewa yake yi wa man adani, a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 55 ya ce wa amma man adani, amma duk wanda ya yi adawa da ni, au abghadani, ko kuma ya kyamace ni, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya ce masa fala, to ba zai je aljanna ba. Wa kullu man ahabbani wa lam yu'adini, duk wanda ya so shi wai bai yi adawa da shi ba, to shine wannan. Shi kuma wannan wa kullu man walani wattakazani shay'an shaykhan aw akaza anni zikran, ko kuma ya riƙe shi a matsayin shehu sannan ya karɓi zikiri a wajensa, wannan shi yake tafiya mene, shi yake tafiya aljanna. To mu ba mu bukatan, ba mu karɓe shi ba, ba mu yadda shehun ba ne. Ka kai mu wuta idan tafiya wuta hannunka take. Yawa, da Shehu Tijjani da shedan duk mazauni ne suke da shi mu a wajenmu. Yawa, shedan yayi sanadin fitar da kakanmu a aljanna, shi kuma yana tattara ƴaƴanmu yau yana kai su wuta. Yawa, saboda haka aiki ne suke da shi, ba yi da wata kima ko mutunci mu a idanunmu da kake kallo, babu. Da ya zo ya yi faɗa da sunnan annabi, ya rusa sunnan annabi, shine wannan kenan. Wai da ya gama kawo magana akan cewa da irin fahimta da suke da shi na mentality da yake cikin kwakwalwansu, sai ce wa kullu ma fi hazal kitab, wai duk abin da ka gani a cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, da mantuhu laka damanatan, na lamunce maka shi lamuncewa, la tatakhallaf anka anhum abadan ila an takuna anta wa jami'a man zakarta fi jiwari fi a'lal illiyin. Wai zaka kasance a cikin har ka zo filin tashin alkiyama kana kusa da ni a illiyin. Yawa, ya zo ya yi muku ƙarya, ya batar da al'umma, ya rusa addini, ya gwada mutane su bauta masa ba su bauta wa Allah ba, ya gwada mutane darajansa ba darajan annabi ba. Shine kuma za ku zo ku ce ba za ga mutane gaskiya ba. Jama'a suna ganewa, kuma wallahi insha Allah ta'ala sai kun sha mamaki a gaba. Wannan kenan. Na yi magana akan al-ashab. Ashab a wajen Shehu Tijjani ba su ne ashab a wajen malaman sunna ba. Ka zo shi Shehu Tijjani a cikin wannan littafi, a cikin Jawahirul Ma'ani, ka tafi a shafi na 317, ya ce alfasul sabi ashara, fasali na 17, ya ce fi ilamihim, cikin sanar da su, annal waliya, lalle shi waliyi, la ya'rif wala yashab wala yuhibbu wala yakhdumu illa Allah. La ya'rif, ba a saninsa, wala yashab, ba a sahibtansa, wala yuhibbu, kuma ba a son sa, wala yakhdum, ba a masa hidima, illa Allah, sai dai dan Allah. To sai kai ka ce maganan Allah za a faɗa. Sai ce a cikin nan ya ce qala shaykhuna radiyallahu anhu bihi wa amma ma yaqta'uhu, ya'ni al-murid an ustazihi fa umurin minha. Abinda Muridi yakan samu na yankewa daga wajen ustazinsa shine al-agradu sawa'un kanat dunyawiyya aw ukhrawiyya, ya samu manufa ta duniya ko ta lahira. Wa zalika anna shaykh, ya ce lalle shi shehu, la yashabu wa la ya'rifu illa Allah azza wa jalla wala shay'an siwahu. Wa hiya ya'ni as-suhba fil amrayn. As-suhba a wajen Shehu Tijjani abubuwa guda biyu ne. Suhba ta farko ya ce imma an yuwaliyahu lillahi ta'ala bi an yaqula, ko dai ya so shi saboda Allah, ya ce haza waliyullahi wa ana walihi lillah, wannan waliyin Allah ne, zan so shi saboda Allah. Wa zalika fi qawlihi mukhbiran man adali waliyan faqad azantu bil harb. Wasani ay ya'lama anna shaykh min abid al hadara, ya gane cewa lalle shehun nan yana cikin bayin hadara. Wa ya'lamu ma yajibu lil hadarati min al adabi wa ma yafsidu al mar'u bina min al awtari wal irbi. Sai ce fa iza alima ma yasabuhu liyadullahu ala Allah ta'ala wa ala ma yuqarribuhu ilayhi was suhba fi hazain al amrayn la ghayr. Yace wayannan abubuwa akan su ake suhuba. To bari ka ji husuban a gaba, yayi bayani akan ta filla filla a nan. Ka tafi shafi na 317 da 18 kai a ƙasa, ga ta nan ya bayani akan suhuba. Yace Aliyu al-Harazimi ya ce qala, ya ce wa sami'tuhu radiyallahu anhu, na ji shi radiyallahu ta'ala anhu yaqul la yantafi'ul marid, maridi baya, muridi baya samun, la yantafi'ul murid, muridi baya samun fa'ida bi mahabbati shekhihi, wajen son shehunsa, idza ahabbahu li sirrihi, idan ya zama ya so shehun ne dan wani sirri, aw wilayati, ko dan waliyattakansa, aw ilmihi, ko dan iliminsa, aw li karamihi, ko dan karamarsa, aw li nahwi zalika min al-ilmi, ko kuma wani abu na illa, hatta takuna mahabbatu muta'alliqan bi zati sheikh, har sai ya zama soyayyarsa ta ta'allaku ne da zuciyan shehu, mutawajjihan ilaiha la li illatin wala li gaddin, ba wai dan wata illa ko wata manufa ba. Misalul mahabbati lati takunu bayna sufyan, kamar yadda yaro yake son dan uwansa yaro, ba yana son saboda wani manufa ba ne, tsan tsagwariyan soyayyan ne, makauniyar soyayya kawai ke son sa akanta. Kada sai ya ce wa sa'altu, sai na tambaye shi nace masa radiyallahu anhu, lima kanatil mahabba lil ilmi, me yasa idan ka so wali, ka so shehu saboda iliminsa, wal wilaya saboda kuma waliyattakansa, was sirri saboda sirrinsa, wa nahwi zalika da makamantan haka, la tanfa, wannan soyayyan ba ta amfanarwa? Sai ce faqala radiyallahu anhu, sai ya fice mun wai Allah ya masa ƙara masa yadda, li'anna al asrara wal ma'arif wa nahwiha kulluha min Allah ta'ala, saboda idan ka so shehunka, ka so shehu Tijjani saboda iliminsa, ka so shi saboda sirrinsa, to duka wayannan suna hannun Allah ai. Wa kullu wahidin yajibu yuhibbu Allah ta'ala ila al'an ma ahabbahu shaykhuhu. To zai zamo duk mutumin da yake son Allah zuwa yanzu, to in ya so Allah, in ya so shehu saboda wayannan kaunan na ilimi da sirri wayanda suna nan hannun Allah, to ai bai so shehu ba, ya so Allah ne. Wa innama tatahaqqaqu mahabbatuhu, ka gane soyayyan bata cika li shehi wa shehinka illa iza ahabbahu li khususi zatihi, sai ka so shehun tsantsagwaryansa, ka cire maganar son Allah kafin tukunna. La lima qama biha min al asrar, ba wai abin da shehun yake ɗauke da shi na sirri ba, a'a, yawa ana so ne ka so shehun tsantsagwaryansa, ba dan iliminsa ba, ba dan waliyattakansa ba, ba dan kaza ba, ka so shi tsantsagwaryansa shi a matsayinsa na shehu. Kuma za ka so shi ya zama ka so shi fiye da yadda kake son Allah. A cikin nan haka ya faɗa. Wannan bai ita ce musahaba din da yake magana din. Wannan wallahi musahaba kafirci ce, kafirci ce. Ga ta nan a cikin kuma Jawahirul Ma'ani a shafi na 318. Wannan muke so ka fito ka kare, ba ka fito ka ɗauko maganganu na banza kana yi wa mutane ba. Yawa, ba ka ɗauko maganganun banza kana faɗa wa mutane ba. Allah ya sa mu dace. To mu dawo kan Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Shi Ibn Taymiyyah da ya tashi, da yake ya san yadda ake son Allah da yadda ake son manzon Allah, bari ka ji a cikin Raf'ul Malam anil A'immatil Alam me ya faɗa. Sai ya ce muwalatullahi wa rasulihi wal mu'minin, ya ce yadda ake son Allah da manzonsa da mu'minai, ya ake son su. Sai ce wa ba'ad, ya ce bayan haka fa yajibu alal muslimina, ya ce ya zama wajibi akan musulmai ba'da muwalatillahi, bayan sun so Allah wa rasulihi da manzonsa, muwalatil mu'minin, su zo mu'minai, kama na taka bihi alquran, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, khususan al ulama, musamman malamai, alladhina hum warasatul anbiya, wanda su ne magada annabawa, Alladhina ja'alahumullahu bi manzilatin nujum, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya su a matsayin taurari, yuhtada bihim fi zulumatil barri wal bahr, wanda ake shiryuwa da su a cikin duhun fili da kuma duhu na abin da lokacin da ake wato ainihin kan ruwa. Qad ajma al muslimuna, ya ce hakika musulmai sun haɗu ala hidayatihim wa dirayatihim akan, ya ce id kullu ummatin qabla mab'asi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar da kowace al'umma kafin turo manzon Allah, fa ulama'uha shiraruha, malamanta su ne mabarnatan cikin ta, illa almuslimina, sai dai musulmai, fa inna ulama'uhum khiyarahum, fa inna ulama'ahum khiyaruhum, malaman su su ne mafi alkhairin cikin su, fa innahum khulafa'ur rasul fi ummati, su ne wakilai jakadu na manzon Allah cikin al'ummansa, wal muhayyuna lima mata min sunnati, su suke raye abin da ya mutu. Nataqal kitabu wa bihi nataqu, sun yi magana da yaran alqur'ani, qur'ani kuma ya magana akan su. Yace wal ya'lam, Ibn Taymiyya ya ce ku sani annahu laysa ahadun min al qabulan amma wanda ake karɓar maganar su na bai ɗaya, ya ta'ammadu mukhalafati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yi wasa ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Shehu Tijjani ya yake saba wa manzon Allah. Babu, babu. In ji wa? In ji Shehu Ibn Taymiyya. Yace fi shay'in yawa, ya ce dan haka daqiqun, duk ƙarancin, duk yawancin abun, wala jalilun, ko kuma duk ƙarancin sa, fa innahum, su malaman sunna, muttafiquna ittifaqan yaqiniyan, sun yi ittifaqi, ittifaqi na yanke, ala wujubi ittiba'ir rasuli, akan abin manzon Allah, wa ala anna kullu ahadin minan nas, sannan sun ɗauka kowa a cikin mutane, Ibn Taymiyya ya shiga da bakin sa yake fada, yu'khazu min qawlihi, ana ɗaukan maganar sa, wa kuma ana bari, illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzon Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi. Amma wannan ba shine kaulin Shehu Tijjani ba, ba shine kaulin Shehu. Da haka ya ce walakin, sai dai iza wujida li wahidin minhum qawlun, idan aka samu ɗaya daga cikin sa wata magana, kad jaa hadisun sahih, an samu hadisi ingantacce akai, bi khilafi, ya saba masa, fala budda lahu min uzrin fi tarkihi, sai a masa uzuri akan barin hadisin. Wannan shine magana Ibnu Taymiyya. Shi kuma maganan bugeggi dan 419 Shehu Tijjani, shi ya maganar sa take? Ya maganar sa take? Maganar sa shine ya ce gashi a nan akan maganan cewa yi, ya ce a cikin Ifadal Ahmadiyya, ya ce aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce zan faɗa kamar yadda aka faɗa Ali ibn Abi Talib ya faɗa, huwa qasimun nari, su ne suke raba wuta. Kaji, man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so su zai za ce su shiga aljanna, man abgadana wa mata ala zalika yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Ya faɗi wannan magana, ya ce duk wanda ya saba musu za a ce ya tafi wuta, duk wanda ya zauna akan tafarkin su za a ce ya je aljanna. Shi Ibn Taymiyya daidai lokacin da yana cewa ka bi manzon Allah ne ka je mene, ka bar maganar su idan ya saba. In ka ga su suna kan gaskiya suka faɗi maganar da ya saba wa manzon Allah, ka musu uzuri ka bar maganar su. To shi kuma bugaggen ga abin da yake faɗa dan 419. Wallahi Shehu Tijjani sharri ne a cikin al'umma. Wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin ya batar da mutane malam, ya batar da mutane. Allah ya sawake. To saboda haka shi yasa kaga da yake ya koya musu, sai ya daura su suka ɗauka mene, cewa su ba kaman kowa ba ne. Yana faɗa cikin Ifadal Ahmadiyya ya ce ashabi laysu ma'an nasu fil mawqif, ya ce sahabbansa, ba faɗan almajiransa ba, sahabbansa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbai, ya ce laysu fi ma'an nasi fil mawqif, su wajen tsayuwan su ba su tare da mutane a filin tashin alkiyama, bal hum muqtanifuna fi zillil arsh, suna kasan al'arshin Allah ne. Yawa, ka kawo ƙalubale da nake tura maka, kawo inda Ibn Taymiyya a waje guda ɗaya da bakinsa ya ce akwai wani almajirinsa da ba zai zamo a filin tashin alkiyama kamar kowa ba. Ka faɗa, ka faɗa. Wannan muke nema a wajen ku, ku faɗa ku kawo. Yawa, amma saboda jahilci yana damun ku, kai kake ɗaukar Shehu ta Malmatu a matsayin malami. Jahilci na damun ka, ka je kana fassara aya ba daidai ba ne ba. Yawa, har kana cewa Ahlus sunna wai ya'lamuna zahiran min hayatid dunya. Waye wanda ya fassara wannan fassaran a matsayin cewa idan mutum bai da fahimtar ka cewa ya alamuna zahiran min hayatid dunya ne? To ga karatu bari mu baka kyauta. Koma cikin suratul Rum, ƙarƙashin tafsirin fi riyadit tafsir, ka ɗauka yayi Shehu Inyasi ya fassara wannan aya. Yace ya'lamuna zahiran min hayatid dunya ma'ayishuha min tijara, ya ce kai kawo da suke na kasuwanci, wazira'a, da kuma abin da ya shafi wato ainihin noma, wal bina'i, da gine-gine, wal garasi, da kuma dashe-dashe, wa gairi zalika, da makamantansu, wa hum anil akhirati hum gafilun, ce akan lahira sun gafala. Yace mulukud duniya ana nufin masu mulki ne a gidan duniya, ba ana nufin malami idan bai da fahimtar ka ba.
Kai mai rabo ta jahili, kai mai rabo ta jahili. Amma kaga yadda ka fassara ya alamuna zahiran min alhayatu dunya, shine kace mene? Wanda baya kan fahimtar ka. Mai rabo ta jahili, mai rabo ta jahili, majinyaci yawa, dan tasha malam gaddi wanda bai san addini ba, ka gani.
Daga nan zan karanta muku sunayen almajiran Ibn
Yawa.
Sako ne zuwa ga jahilan Wahabiyawa da kuma masu Malam Usman Kusfa Zari da Girgi. Ya ɗauko yana bayani akan sunayen sahabban Shehu Tijjani, ma'ana almajiran Shehu Tijjani. Wanda waɗannan sunaye abu ne wanda yake rubuce a cikin littattafai, kuma sunayen Larabawa daman da'iman zaka samu yana da sarƙaƙiya tun da Shehu Tijjani ba Larabe. Wanda in ka duba cikin wannan littafin mai suna Kashful Hijab amman talaka ma sheki Attijani min al-ashab, zaka samu waɗannan sunaye. Amma aka samu jahilai daga cikin Wahabiyawa suna ganin abin kamar wani abu ne na sufanci ko wani karatu ne ko wani abu ne wanda ya saba ma ainihin addini ko aqida. Wanda aka samu jahilai wasu na izgini, waɗansu suna faɗan kalamai marasu inganci da ainihin abin da shafa. To irin wannan sunaye kamun Shehu Tijjani ai an yi Ibnu Taymiyya, domin tsakanin Ibnu Taymiyya da Shehu Tijjani sun shekara 600 ne. To Shehu Tijjani, Shehu Ibnu Taymiyya yana da irin wa'annan almajiran, yana da irin wa'annan shehunan wanda a rubuce yake a cikin littattafai sunayen irin wa'annan shehunnai da kuma almajirai, wanda in ka ji sunayen ma yayi kamanceceniya da sunayen Shehu Tijjani da sunayen almajiran Shehu Tijjani, wanda kuma insha Allah zan tabbatar muku da waɗannan sunaye na almajiran Ibn Taymiyyah, wanda su ma yana nan a tsare a rubuce kamar yadda yake a cikin littattafan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma kamun nan bari in sanya muku maganan wannan mai kwakwalwan yaran Dr. Jaki, wanda shi kullum ka rasa gabansa ka rasa bayansa, wanda baya fahimtar addini. Daga sunaye sai abu ya zama zandaka, suna ambatan suna kawai sai mai da mutum zindiki. Bari in samu ku bidiyon ku ji. Daga nan zan karanta muku sunayen almajiran Ibn Taymiyyah, waɗanda sahabban Ibn Taymiyyah a cikin littafin irin wannan siga.
Ina so ya zo inda yake magana
Bari in sanya muku shi ku ji.
Social media ne ta zo ta fallasa su yanzu. Social media fallasa su. Wala da ba duk wannan tatsuniyoyi da iskancin, wallahi mu muna ji. Muna ji suna faɗa. To social media ne ita ta fallasa su har kuma kuke ji. Amma da sai wanda yake halattan wuraren su, sai wanda yake karatu zai ga a littafi. Abin yana nan a littafi, ba haka kawai, yana nan a littafi. To yanzu Allah ne ya fallasa su.
To kai yanzu in ba daƙiƙi ba, ya ce maka yana nan a littafi, kuma ka zo kana yin magana akan wannan. Shi ba magana yake akan suna ba.
Daga zantaka.
Wawa daƙiƙi kawai.
Amma alhamdulillah, mu godiyan da muke ma Allah ana ganewa. Kai wani iskanci ma zuwa sa iya faɗa. Kai akwai maganganun da ra'asar jarima ya shekara 30 zuwa 35, wallahi yau bai sai maimaita su ba, bai isa ba, saboda ya san gari ya waye. Muna da su maganganu, bai sai maimaita su da bakin su, muna da su a ƙasar, bai sai maimaita su ba, saboda ya san yanzu gari ya waye, an san mutane sun fara sani inda aka sa gaba addini, ba kamar da ba. Ka zo ka yi tatsuniya, ba da ba irin wani tatsuniya aka samu masu wasan turmi ba ne, ko ba shi ba ne? Mazo zai zo ce mu lahira tashin kiyama sauran shekara 3, wasu ya ce karɓi kuɗin ku ya gudu. Tashin kiyama sauran shekara 5, shekara 5 ta zo ta wuce wayan mu, shekara 3 ta zo ta wuce wayan mu. Yanzu akwai yan wasan turmi suke sun bace. Wa qad jaa al haqqu wa zaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu, ta rukurkuce. Wasu wasan su yanzu yaran yau sun san masu wasan turmi ne. A yanzu yaran yau yan shekara 20, 15 duk san ma masu wasan turmi ba. Da su ne a ƙasar nan.
Turmin ma da shi wannan Dr. Jaki yake magana, ai ba su masu wa'azin turmin su ne irin suka Kabiru Gombe. Irin wa'azin suka Kabiru Gombe su Balalau shine wa'azin turmi. Shine wa'azin turmi. Ko a da masu wa'azin iskancin da ake yi wa'azin turmin, ba kowa ba ne suke wannan wa'azin turmin illa Wahabiyawa ƴan uwan shi wannan Dr. Jakin. Su suke wa'azin turmi. Su yan ɗariƙa baka ganin su illa a wurin maulidi, illa a wurin walima. A nan ne zaka samu yan ɗariƙa, ko kuma a zawiyoyinsu, a nan suke zama su yi wa'azi.
Ƙarya kake yi, fasiki, ƙarya kake yi, mujrimi, ƙarya kake yi.
ainihin kafa Lasifika wai yana wa'azi da niyyar neman duniya ko da niyyar a'a, yan ɗariƙa su wa'azin suna yin shi ne a zawiyoyinsu. Masu wa'azin turmin yan iskan da kake ambata da ke daman ai a cikin ku ne. Kai magana akan cewa irin maganganun da aka ɗauko musamman na shi wannan Malam Usman Kusfa. Yan uwa, abinda ba ku sani ba, wannan Malam Usman Kusfa, da za a tara yan izalan Najeriya da yan izalan Ghana da yan izalan Kamaru da yan izalan hayatin duniya, kawai ilimi na zahiri kuka sani, sunaye kawai bai fito muku da su, amma hankalin ku ke tashi. Dan ya daga tabarmar gidan Shehu Tijjani, ya ce ga tabarmar gidan Shehu Tijjani. Hayatin duniya, kawai ilimi na zahiri kuka sani, sunaye kawai bai fito muku da su, amma hankalin ku ke tashi. Ɗaya na Afirka wallahi ba shi da tsara a ilimi kowane ɓangare ya Saboda haka Taslimi
A bayi da tsara mana dama. A jahili, a jahilai na Afirka dama zai wani malami zaka hada shi tsara da ta malmatu dama?
Zahiran min Duniya, kawai ilimi na zahiri kuka sani, sunaye kawai bai fito muku da su, amma hankalin ku tashi.
Ai ba zai yi ba. Yawwa, wannan nan wajen nake so ya zo. Ya alamuna zahira min alhayatid duniya, fahimta sai yake fassara ta da fahimta. Bari mu ji yadda Shehu Inyasi yayi bayani akan aya. Shehu Inyasi da ya tashi ya ce alamuna zahira min alhayatid dunya, sai ce hum anil akhirati hum ghafilun, ce mulukud dunya arafu amra dunyahum wa ghafalu anil akhirah, fa kaifa anillahi tabaraka wa ta'ala. Sai ce sun san duniya, sun gafala akan lamarin Allah madaukakin sarki. Sai ce wato ainihin kasama Kisra ayyamahu salasatun, shi Kisra ya raba kwanakinsa gida uku. Yawmu matarin, yawmul matar li shirbil khamri, ranan shan ruwa yakan sha giya ne, wallahi da kuma jin daɗi. Wa yawmul gaimi lisaidi la shamsa fihi, ranan da ya kasance akwai girgije, rana bata fito ba, to ranan farauta ne. Wa yawmul shamsi lis-sa'i fil hawa'ij, ranan kuma da rana ta fito ta ranan biyan bukatunsa. Ma adrahum bi halati dunya, amma Rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan shine kawai abin da suka sani akan hidiman duniya. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam fa qarqasama ayyamahu kullu yawmin salasati ajza, kowace rana ya kasa ta manzo Allah gida uku. Juz'un li rabbih tabaraka wa ta'ala, yanki ɗaya ya ba wa Allah madaukakin sarki, wa juz'un li ahlihi, yanki ɗaya wa iyalansa, wa juz'un li jami'il khalaiqi, da yanki ɗaya kuma wa sauran halittu gaba ɗaya. Wannan haka Shehu Tijja, haka Shehu Inyas ya fassara wannan aya. Amma ka zo da yake baka karatu kuma kana ɗaukan jahili a matsayin malami, to shi yasa kai ma duk abin da zaka faɗa na jahilci ne a gaban bakinka. Babu wanda zai ɗauki ta malmato a matsayin malami face sai wanda ya zamo jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabahu jahilu malan ya alama shi ma. Amma ta yaya ka ɗauki ta malmato a matsayin malami? To a wani wazani zaka sa shi a cikin malanta? Ka ce ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Abu Dauda, ya haddace Riyadus Salihin. To dala ka miko mana shi mu masa interview. Idan kuna ga cewa idan ya shigo hannun Ahlus sunna ba zai iya sha ba interview da a masa, to ku sa shi ya fito ya karanta mana hadisai 100 a Riyadus Salihina da kai, ya karanta 50 a Ibn Majah, ya kawo 50 a Nasa'i, ya kawo 50 a Abu Dauda, ya kawo 50 a Bukhari, ya kawo 50 a Muslim, ya kawo 50 a Tirmizi, ya kawo su. Kalubale ne kawai muka tura. Kun ce ya haddace, to ya kawo, ya kawo, ya kawo kawai. Ai inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa, nan ake gaddaman kokuwa. Wannan shine kalubalen da muka tura muku. Abinda muke jira gare ka, ka fito abinda Shehu Inyasi ya tabbatar da wayannan malaman muka ce bugaggu ne, yan giya ne cikinsu, da damansu yan giya ne. Ka fito ka yi inkari, ka ce ba sa sha, ka ce ba sa sha. Shine abin da muke jira daga gare ka. Amma ba ka zo kai na magana kan sunaye ba. Dama yana mu da sunan wani. Idan sunan wani kwata ne ma game da na ga maka, yana mu da shi. Mu ba mu da matsala da Shehu Inyasi, ba mu da matsala da Shehu Tijjani. Matsalar mu da shi shine mun tsane su saboda sun bata mana addini ne. Shine kawai matsalar mu, ba wani abu ba. Da haka ba mu tsani Shehu Inyasi a matsayinsa na Inyas da gajeren hancinsa kawai baki ba, yana nan Senegal ba, bai da alaka da manzala ta kusa ko ta nesa ba. A mun tsane shi ne saboda mene? Saboda ya zo ya bata mana sunan annabinmu. Mun tsani Shehu Tijjani ne saboda ya zo ya gurbata mana addininmu. Da Shehu Tijjani da shedan kusan kana iya sa su a mazauni ɗaya. Sun bata addini, sun wargaza addinin musulunci. Abinda za ka fito ka yi inkari shine gashi nan a cikin Kashiful Ilbas an Faidati al-Khatmi Abil Abbas a shafi na 140, ya ce fa khalata al-arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhlit istitaran anil amati bi izhari umurin min zina. Wa'annan malaman wanda su khaira je kawo su a cikin Kashful Hijab, ya ce suna cakuduwa wajen bayyana wasu al'amari na zina, wal kazibi da ƙarya, alfahish wanda yake mummuna, wal khamri ma suna shan giya, wa qatlin nafsi suna kisan kai. Duk wannan aikin su ne. Wa gairi zalika min dawahi, da kuma abubuwan da ba wa'annan ba na barna. Wannan shine abin da muke so ka fito ka zo ka yi inkari akai.
Mun ce mutanen banza ne, mun ce cikin su bokaye ne, wasu ma akwai wanda tafarkin su ka ɗauka. Kuma da muka faɗa mun nuna dalili, sai ka fito ka ce ba haka ba ne. Wannan shine wannan littafin Kashful Hijab amman talaqa ma'a Sheikh At-Tijani min al-Ashab, shine littafin da wannan yake kiran sunayen wa'annan masu sunayen aljanu a ciki. To amma nace a cikin su akwai bokaye, sai na daga Jawahirul Khams, a cikin su akwai bokaye. Gashi nan Jawahirul Khams, ka fito ka ce wanda ya wannan littafin ba Batijani ba ne. Gashi nan a cikin littafin, gashi nan a nan baya, Kitabu al-Jawahirul Khams, al-juz'ul awwal li Sheikh al-Imam al-Alim, wato ainihin al'allama al-Hamam har zuwa ƙarshe dai yake cewa tubi bi iznil allama nabil wa sanadil jalil ya qutatu zaman wa mufakhiratul asr wal awan zil madad ilahi wal fatih rabbani muqaddam na azawiya at-tijaniya al-kubra al-fasiyya zatul asrar al-fashiya al-sharif al-ala Idris Muhammad bin Abid al-Husaini al-Iraqi. Gashi nan a cikin wannan littafin, gashi yanda yake koyar da abubuwa na tsafi, yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi a ciki, ikhtilat, afata'atuna sihra wa antum tubsirun yake koyarwa. Gashi nan abubuwa na asirce asirce a cikin wannan littafin, gashi nan ratata, gashi nan yawa, gashi kuma kai ka sani yawa. Akwai abubuwan da in ba dun dole ba ba mu cika so ma mutane a samu su ba. Gashi nan abubuwa ne na mene, na asirce asirce, ga su nan, ga su a cikin wannan littafin. Yana cikin dalilan da yasa nace bokaye ne, ba shi halatta ma a ɗauke su a matsayin mutanen kirki. Wa'annan wanda wannan ya kawo labari a cikin su yan iska ne kawai, bugaggu, mutanen banza shine. To sun da zaka zo kana cewa wai duk wanda ya zage su wai ba zai shiga aljanna ba na tashin alkiyama. Allah ya tsine musu albarka tun daga kan Shehu Tijjanin har zuwa kansu gaba ɗayan su, har kan Shehu Inyasin. Mun zage su. Idan muka tashi shiga aljanna, ka je ka ce ka tsara ƙofa, ka ce kar mu shiga. Sun zo su rusa addini, kafin mu tsine musu Allah madaukakin sarki ya tsine musu. Kuma kai ma haka za ku kasance tare da su gaban Allah. A gaban Allah qalu, zaka ce inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil, rabbana atihim di'fayn min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira. Yawa, da haka mun tsine musu, tsinannu ne saboda sun rusa addini. Kuma kai ma ka jira gaban Allah ka ji. Mu mun tsine musu a nan duniya, kai kuma a gaban Allah da ka tsine musu. Wa la'anhum la'anan kabira, haka zaka faɗa. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil, sun batar da kai akan hanya. Rabbana atihim di'fayn min al'azab, da aka ce ya Allah ninka musu azaba mafi ninkin azaba. A dai lokacin da muna aljanna insha Allah ta'ala, sai dai mene, mu jebo muna daga cikin gidan aljanna kawai sai mu sa channel ɗinku. Yawa, mu sa channel ɗin ƴan kutan ba su tuba ba, mabiya addinin Tijjani, ba mabiya addinin manzon Allah ba, wanda manzon Allah ya ce musu fasukan fasukan a filin tashin alkiyama. To haka zaka tashi tun kafin a je kiyama kana tsine musu. Mu a nan duniya muka tsine musu tun daga kan Shehu Tijjanin da wanda ya yarda da abin da yake kai ya ƙi ya yi taraju'i ya bar kai, Allah ya tsine musu albarka duka. Mun tsine musu, yawa, mun tsine musu, sai yaya? Shine kuma ba mu muka tsine musu ba, Allah madaukakin sarki ma ya tsine musu albarka. Yawa, kuma kai ma za ka tsine musu gaban Allah. Rabbana atihim di'fayn min al'azab wa la'anhum la'anan kabira, zaka ce ya Allah ka tsine musu tsinuwa mai girma. Shehun ba zai iya fitar da kai a bakin komi ba. Irin wayannan abubuwan ake koya muku, kuma kai ma kana ɗaya daga cikin wayanda suke bin irin wannan tafarkin. To saboda haka mai raƙota, ka dinga wankan magani, ka dinga wankan magani, ka dinga wankan magani. Malaman Ahlus sunna ba sawo'in ka ba ne. Mu kuma mun gaya maka mu ba wahabiyawa ba ne mu. In zaka je kai ta zagin wahabiyawa, matsalar ka ce wannan. Amma idan ka taba Ahlus sunna, to sai mun hau mu maka kusa. Wannan shine, Ahlus sunna ba sawo'in ka ba ne. Yawa, ka je da ka ɗauki tamalmato a matsayin malami yayi maka jagora, ku tafi da shi, ka je ya danna ka a wuta idan ba ku tuba ba. Da ku da shehun kun gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki haka zai tattara ku gaba ɗaya kai ku taron tashin alkiyama idan ba ku tuba ba. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu, wallah ka daura ma kan daidai. Dan uwa, a yi haƙuri a taƙaice insha Allah ta'ala. Wayannan mutane idan ba ana yi musu rigakafi ba sai a hankali. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata, lokacin sallar azhar yayi.
Za mu yi sallah insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa in uttum udna, in kun sake kuma za ku ga martani.